Mu tana magana akan ƙasa, wato ƙasarmu ta gado. A daidai lokacin da ake bikin samun 'yancinta, daidai lokacin kuma zalunci yake ƙara hauhawa. Wajibi ne mu so ƙasar kamar yadda Annabi ya koya mana. Wajibi ne mata fatan alheri, wajibi ne mu mata addu'a, saboda idan ta yi kyawu mu ne, idan ta yi munin ma mu ne, in ta rintsa duka da mu za a ritsa. Da haka dole mu mata fatan alheri, amma a gefe guda dole kuma mai kira ga shugabanni kuma a gaya musu gaskiya. Ba zai sa don mun yi addu'a ba za mu faɗi abubuwan da kuma suke faruwa na muni a cikin ƙasar, wadda shugabanci yana da daman ya daƙile su kuma ya ƙi ya daƙile su. Muna fatan alheri ƙwarai da gaske a ƙasar, kuma muna mata addu'a ƙwarai da gaske. Ba yau ba, shaida ne wannan mimbarin zai yi shaida. Kullum muka zo huɗuba sai mun yi ma ƙasar nan addu'a. Kullum duk Juma'a sai mun saka ƙasar a addu'a. Wannan ba zai sa don muna addu'a ba za mu faɗa ma shugabanci laifinsa ba, domin yana da laifi cikin lalacewa da taɓarɓarewar ƙasar. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ƙasar da suke taruwa wai za su yi mata bikin samun 'yanci a lokacin da wasu maza da mata an ɗaure su a daji ana musu bulala, a lokacin da mata suna ihu ana musu bulala a cikin daji, a lokacin wasu suke gyara su yi decoration ɗin guri wai za su yi bikin 'yanci. Wane irin 'yanci ne? Ƙasar da masu shugabanci a cikinta ba su da asibitin da suke jinyar kansu a ciki, sai dai su fita waje. Ƙasar da a cikinta 'ya'yan masu mulki a ƙasar ba su da makarantar da suke yi. Ƙasar da a cikinta ake ƙone ƙauyuka. Ƙasar da a cikinta ake koran mutane da garuruwansu. Ƙasar da a cikinta ne talakawa da suka gaji gonakai iyaye da kakanninsu an hana su noma su. A wannan ƙasar ne wasu mutane suke taruwa wai za su bikin 'yanci. Kana zaune ba abin da kake, kana kallo ana irin waɗannan abubuwa. Mutane sun gaji gonakai a wajen iyayensu da kakanninsu, sun kasa noma su saboda rashin tsaro. Mata da maza ana nuna bidiyonsu, masu azabtar da su suna musu bulala a cikin daji, suna ihu suna kuka, duniya tana kallo. Kuma shugabanci yana cewa wai an ci gaba. Har cewa ma ake wai, na ji wani an ruwaito shi yana cewa wai an ci gaba, an samu makaranti 20,000 da wani abu a Najeriya na sakandare. To sai ka gaya mana me a cikinsu. Wanda yake koyarwa a sakandare ma ya ɗau ɗansa ya kai makarantar da ba ta gwamnati ba, don yana ganin ilimin ya fi a can. Ai ba gini kaɗai ake buƙata ba, balle ma ginin wani kango ne babu wani abu a cikinsa. Wannan ƙasar ita ce shugabanci yake fitowa ya yi wa mutane ƙarya, ya yaudari mutane, ya faɗi abubuwan da zai faɗa kawai ya tafi ya je ya zamansa. Magoya bayansa su yi ta rawa ana masa waƙa, a saka 'yan mata suna musu rawa. Waɗannan su ne waɗanda aka danƙa musu amanar al'umma a ƙasar. Wannan ƙasar haka ta zamanto. Ina kishin ƙasar? Ina son ƙasar yake? Saboda haka shi yasa ƙasa wata aba ce, kamar a farkon huɗubar mun ambata, matattarar kowane ɗan ƙasa ne. Kuma wallahi ko tafiya kai kana son ka dawo ƙasar ku, saboda ƙasar ka ce. Haka Manzon Allah ya ji lokacin da ya bar Makka. Haka kai ma kake ji, ko umra ka tafi ko Amerika ka tafi, duk inda ka tafi, in kai wata 2 wata 3 sai ka tuno ƙasar ka, kana son ka dawo. Amma ga wanda yake shugabanci a ƙasar ka, banda ƙarya da yaudara ba abin da yake maka. Wannan shi ne za a zo ana cewa an shekara 60, to da aka shekara 65 ɗin me aka yi? Kusan fa yadda aka karɓe ta a can wancan lokacin, wancan lokacin ya fi 65 ɗin da ake magana a yanzu. Kuma shugabanci ne wancan lokacin ya faffasa, duk sun tafi, har yanzu addu'a ake musu da fatan alheri. Ku me kuka shuka a yanzu? Ko kwangila kuke bayarwa sai kun saka kuɗin ku a ciki. Babu kishin ƙasar, ba komai. Duk abin da ka bayar na aiki sai an cire maka fasantas. Wani kishin ƙasa kake da shi? Wani kishin ƙasa kake da shi? Ƙasar da 'ya'yan ƙasar ana ƙona su. Wasu garuruwan kowa ya gani an ƙona su, an kori mutanen gurin.
An kama matansu an tafi da su, suna kuma da shugabanci, kuma kar a maka magana, sai dai a fito a yi teba maka. Wannan ba gaskiya ba ne, yaudara ce. Wannan ba gaskiya ba ce. Dole ka sani, dole ka sani, ko a jihar ka ko a ƙasar ka, shugabanci dole amana, sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambayi kowa, Allah zai tsaye da mu. Duk waɗanda suke da hannu kan wannan abu, sai Allah ya tambayi kowa. Ba wai ka fito ne a maka waƙa, a maka rawa, ka taka rawa, ka yi abin da ka ga dama da dukiyar mutane, ka ɗebi kuɗi ka yi approving ɗin shi akan banza, abin da ba zai yi wa mutane amfani ba, yawon banza, yawon wofi kawai, a kashe kuɗin al'umma a zo a zauna. Allah ba zai bari ba. Waɗanda aka zalunta, ku koma wajen Allah, ku gaya ma Allah, Allah ba zai bari ba. Ittaqi da'awatal mazlum, ku ji tsoron addu'ar waɗanda aka zalunta. Ana zaluntar mutane. Ɗazun nan na ga wani ya sake wani bidiyo, ga wasu mata ana dukansu a cikin jeji, ga wasu mazaje an ware su ana dukansu a cikin daji, suna ma neman taimako ne. Wai taimakon ma ba na gwamnatin ƙasar nan suke nema ba, suna kiran Faransh, suna kiran Amerika, suna kiran London, suna kiran ina ne, wai suna neman taimakon su saboda suna ganin nan ba za a musu komai ba. Wallahi duk wanda bai ji wannan tausayin ba, idan uwarsa aka kama zai gane, idan babanka aka kama za ka gane, idan wani naka aka kama za ka gane, in matarka aka kama ko yayanka, dole ka ji baƙin ciki. Wanda ya saka abun shi ma hawaye yake zubarwa yana kuka, ko kai da ka kalla dole hawaye ya zubo maka. Kuma a ƙasar da ake biki ana ta tara cewa wai ana yanci. Wadda ku ji tsoron Allah, shugabanci, shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi za mu mutu, za mu koma wajen Allah. Godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici, mai mulki, mai halitta, mai daidaita al'amura, yana bayarwa yana hanawa, shi mai iko ne a bisa komai, hukunci nasa ne, al'amura nasa ne, masani ne mai ba da labari, ba wanda zai juyar da hukuncinsa, babu mai bibiya akan hukuncin Allah. Sa'an nan shi mai tausayi ne, mai iko. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda bai da abokin tarayya. Shaidawar da za ta tseratar da mai faɗanta na gaskiya a cikin zuciyarsa daga mummunar tashin azaba na ranar tashin alkiyama, ranar da mutane za su tsaya ga Ubangijin talikai. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai, muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ma'abocin ceto. Ba wani mai shiga aljanna sai wanda ya yi ma Annabi da'a, shugaban farko da na ƙarshe, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da sahabbansa gaba ɗaya da duk waɗanda suka bibiya a gurabensu, suka yi koyi da halayyarsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shi ne tsira. Wanda duk ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita, zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah zai azurta shi ta inda bai zato. Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amarinsa. Ya ku bayin Allah, mafi tsada na abin da ɗan adam zai mallaka shine addini. Na biyunsa, mafi tsadar abin da zai mallaka shine ƙasarsa. Babu wani mutum face yana girma ko yana ji da kansa saboda ƙasarsa, saboda ƙasarsa ita ce mashimfiɗarsa yana yaro, ita ce kuma magirmarsa da makomarsa yana girma, ita ce wurin kiwonsa a lokacin da yake saurayi, ita ce makomarsa, matattararsa a lokacin da yake tsufa, ita ce kuma maɓuɓɓugar tarihinsa idan ya yi abin kirki, ita ce kuma ƙasar babansa, ƙasar kakanninsa, ita ce matattarar 'ya'yansa da jikokinsa. Hatta dabbobi ba su yarda a canza musu gurin zamansu ba da wani abu daban a gidajensu. Saboda haka ɗan adam yana sadaukar da kansa da dukkan wani abu mai tsada, mai daraja domin ci gaban ƙasarsa. Tsuntsu a sama da yake yawo yana rayuwa ne a cikin gidansa a lokacin da ya samu mutuntakar zaman lafiya a cikin gidansa. Wa koda ko za ka canza, baya buƙatar wani canji, koda ko za ka kai shi gidan alhariri ne.
Kifi a ruwa yana tafiya mai nisa na mililluka da yawa, idan ya ci ya ƙoshi ya kuma dawo a cikin kogi da inda yake zama ya rayu. Hakanan tururuwa tana fita ta yi tafiya ta binciki abincinta, sannan kuma idan ta samu ta dawo matattarata. Haka ɗan adam yake. Hakanan ɗan adam yake tafiya, ya yi tafiya wurare daban-daban, duk abin da ya samo zai rungumo ne ya dawo da shi ƙasarsa. Balma da yawa daga cikin wasu halittu idan ka cire su a cikin gidajensu mutuwa suke yi. Kowanne yana soyayya ga ƙasarsa. Idan haka ɗabi'ar ɗan adam take kuma haka sunnar Allah take, lalle babu shakka Allah ya sanya fitrar ɗan adam da ya so ƙasarsa. Shi Allah shi ne tabaraka wa ta'ala ya ƙagi ƙasa, ya halittar da ɗan adam kuma a ciki, ya kuma sau masa son ƙasar a cikinsa, yake yin kafa gida a wannan guri. Saboda haka ya zamanto yana daga cikin haƙƙin ɗan ƙasa da wajibansa al'umma ko gwamnati ko masu mulki su kula su dasa dukkan wata fitira ta tsayar da haƙƙoƙin 'yan ƙasa da kuma yi ma 'yan ƙasa adalci da tsare musu jininsu da tsare musu lafiyarsu da kuma tsare musu rayukansu, su ci daga arzikin ƙasa, su bautata ma Ubangijin ƙasa a ƙarƙashin ƙasa. Sa'an nan kuma dukkan abin da ya shafi haƙƙoƙi a sauke musu. Ya ku muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana da Makka mai girma, yana mai mata bankwana a matsayinta na ƙasarsa a lokacin da aka fitar da shi. Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma garin Makka, ya ce babu abin da ya fi ki tsarki, babu wani gari da nake so kamar ke, babu inda nake son in rayu kamar garin Makka. In ba dan mutane na sun fitar da ni ba daga cikinki, ba zan je wani gari in je in zauna ba. Annabi ya faɗi wannan da harshe na baƙin ciki da cika da damuwa da tausayawa kansa da kuma baya son fita da shauƙi da yake da shi akan garin Makka. Yana magana da Makka da kanta, tare da cewa Makka ba mutum bace da ake magana da ita. Yana ce miki ya garin da tafi ko ina tsarki, ba dan an fitar da ni ba daga cikinki ba zan fita ba. Annabi yana faɗin wannan magana wato a matsayin tausaya ma kansa da kuma damuwa da rabuwa da ƙasarsa da yake. Da ko da mutum musulmi zai riski wannan ma'ana, da za ka ga cewa soyayyar ƙasarsa tana bunƙasuwa a cikin zuciyarsa, kuma ma'anonin ƙasar suna bayyanuwa, kuma da garin ko ƙasar za ta wayi gari ta zamanto cewa mafi soyuwa ce a zukatan mutane, zukatan mutane za su koma zuwa gare ta. Amma saboda hali da ake ciki da irin yadda shugabanci ya yi watsi da haƙoƙi da wajibai da suke kansa na 'yan ƙasa, sai 'yan ƙasar suka wayi gari ba su ma kishin ƙasar, ba su ma damuwa da ita, saboda banda wahalhalu ba abin da suke samun su na ƙuncin rayuwa, na harajai da ake ta ɗorawa, na abubuwa da ake ƙuntata musu, na kashe-kashe, na rashin tsaro, na babu zaman lafiya, na babu aminci a ko'ina kake a tsoro. Sai ka ga wadda ma ya samu fita daga ƙasar murna ma yake. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Juhfa akan hanyarsa wato ta Madina, wato sai damuwarsa da Makka ta ƙaru, sai yake cewa ai sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da aya yana cewa wanda ya farlanta fitarka daga garin Makka kuma zai dawo da kai zuwa gare ta nan gaba, saboda shauƙin da Annabi yake da shi. Lokacin da ya hijira zuwa ga Madina, ya taka ƙasar garin Madina, sai Annabi ya ɗaga hannu yana addu'a yana cewa Allah ka azurta ni son garin Madina, ka azurta ni da shi. Ya zo cikin Sahih Buhari da Muslim, manzo Allah yana cewa ya Allah ka sanya son Madina a gare ni kamar yadda ka sanya son Makka a gare ni, ko fiye da haka. Ya zo a cikin ruwayar Imam Muslim, manzo Allah yana cewa Allah ka yi albarka gare mu cikin dibinanmu na Madina, ka yi albarka gare mu a cikin garin Madina, ka yi albarka a cikin wato sa'inmu na awu, ka yi albarka a cikin wato kwanukanmu na saye da sayarwa. Babu shakka ɗauruwar ɗan adam da ƙasarsa da kuma garinsa wata matsala ce wadda take da asali a cikin zuciyar ɗan adam.
Duk inda ɗan adam ya tafiya, yana da buƙatar dawowa, yana kuma matabbaci ne a cikin rayuwarsa, kuma wuri ne na bauta ma Allah, kuma wuri ne na samun arzikinsa da dukiya, kuma wuri ne na mutuncinsa, kuma wuri ne na ɗaukakarsa. Ƙasa ce wadda yake rayuwa a cikinta, yake bautata ma Ubangijinsa, yake ci daga alhairanta, yake rayuwa daga ruwanta, yake sha daga karamar ƙasar ne yake samun karamci, daga buwayar ƙasar yake samun buwayarsa, da lalacewar ƙasar kuma yake samun lalacewarsa, da tozartuwar ƙasar yake samun tozartuwar rayuwarsa. Yana sani da irin waɗancan halayya nagartattu waɗanda shugabanni suke nuna wajen gina ƙasa da tausayi, ya zamanto 'yan ƙasa suke kare ƙasa, ƙasar kuma ta dawo ni'ima a kansu, akan ɗaiɗaiku da jama'a gaba ɗaya. Saboda haka za su so ƙasar. Ɗabi'a ce na son ƙasa wadda Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam akan garinsu yana son sa. Saboda haka babu mai fita daga garinsu sai wanda buƙata ta zama ya masa dole sai ya fita, kamar yadda ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kafirai ne suka fitar da shi daga garin. Ƙur'ani yana ƙasaso labarin, yana cewa idan ba ku taimake shi ba, to haƙiƙa Allah ya taimaki Annabi a lokacin da kafirai suka fitar da shi, suna tafiya shi da abokinsa Abubakar, lokacin da suka kasance cikin kogo, lokacin da yake ce ma abokinsa, "Kada kai baƙin ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tare da mu." Kamar yadda buƙata ta fitar da Annabi Musa a bisa dole lokacin da ya yi Madayana, bayan ya gama bukatunsa, Allah yake cewa lokacin da ya gama bukatansa sai ya nemi dawowa inda mahaifarsa take. Da haka kowane ɗan ƙasa yana buƙatar ƙasarsa, amma rashin adalci da zalunci irin na shugabanci da rashin kula da haƙƙin ɗan adam da zubar da jini da kashe-kashe da rashin tsaro da kuma ƙuncin rayuwa ya saka mutane da yawa suna jin ƙasar ta fita a kansu. Babu shakka shugabanci ya sani haƙƙi ne ya tsare waɗannan al'amura, ba ya tara mutane ya ta musu ƙarerai da ba su kenan ba, ya ta maganganun da ba su kenan ba, wanda ko matansa da 'ya'yansa da na kusanta sun san cewa ƙarya yake ma al'umma. Wajibi ne na musulmi ɗan ƙasa ya zamanto cewa yana cika dukkan wasu alƙawura domin ƙasarsa ta ci gaba, ya zamanto mai soyayya, mai tsananin soyayya zuwa ga ƙasarsa, mai tanadi domin ya sadaukar da kansa akan wannan tafiyar ƙasar tasa domin ta zamanto mai ƙasa da mutunci. Ina shugabanci yake a lokacin da ya zamanto wasu al'ummarka an tsare su a daji ana musu bulala, wasu ƙauyuka an ƙona su, wasu kasuwanci an hana su, tattalin arziki yana karyewa, a lokacin da ba ruwanka da jinin waɗanda ake kashewa, ba ruwanka da waɗanda ake musu bulala a cikin daji, ana ƙone ƙauyukansu, ana fitar da su, 'yan ta'adda suna yin abin da suka ga dama, kana zaune kuma kana zaune kana kallon waɗannan abubuwa? Ina waɗanda suke da'awar son ƙasar? Ina da'awar son ƙasa da kake yi? Lalle babu shakka cikin ayyukanka ba a gansu ba, cikin tsare-tsarenka kuma ba a gansu ba. Hasali ma abin da ake gani cikin ayyukanka shi ne ha'inci da wasa da rayukan mutane, da wasa da wato mutuncin ƙasa. Ka sayar da ƙasa ga abokan gaba, ka tattaro basussuka ka zuba wa mutane, ka tanadi dukkan kafofin fitina. In banda addu'o'i da mutane suke, watakila da ƙasar ba yanzu ba haka take ba. Da yadda kake fura wutar fitina da maganganunka da yadda suke nuna, wasu ma suna da'awar Najeriya ba ɗaya ba ce. Saboda haka kuma suna shugabanci, suna watsa ɗabi'u munana, suna yaƙan abubuwa kyawawa, suna girmama kuma a shararai a cikin wannan ƙasa, suna barin bayan Allah. Ilimi ya mutu, jami'o'i suna da barazanar yajin aiki, asibitoci ba magani, makaranti babu abubuwa, tattalin arziki ya durƙushe. Ina 'yancin yake? An rayu kuna cinye arzikin ƙasa, kuna ɗebe alhairanta kuna ba mu wasu, kuna hana 'yan ƙasar alherin wannan ƙasa ɗin. Shugabanni sun kasa wajen ma su inganta asibitoci, ko jinyar asibiti kansu ba sa yi a cikin wannan ƙasar. Hakan nan 'ya'yansu ba sa karatu a wannan ƙasar. Sun ɗebe 'ya'yansu sun fitar da su ƙasashen waje. Idan rashin lafiya ya same su, ƙasashen waje suke tafiya, da su da matansu suke tafiya, da 'ya'yansu da waɗanda suka mara musu baya, sun manta da al'umma. Ina 'yancin yake? Ina hurriyar take? Sun tafi suna rusa ƙasa, suna abubuwan da ba su kenan ba. Babu shakka haƙiƙanin gaskiya wannan ba shine 'yanci ba, hasali ma wannan ha'inci ne, kuma kowa ya san haka. Allah kaɗai muke neman taimakonsa. Ya ku bayan Allah, ƙasa tana da haƙƙi Da shugabanni da ɗaiɗaikun mutane, kowa ya zamanto cewa zai yi abin da zai bunƙasa ƙasa, zai yi gaskiya, zai tsare amana, zai zamanto cewa shugabanni su mayar da 'yan ƙasa suna da daidaito cikin haƙoƙi. Ba wai a raba arzikin ƙasa a babu wasu fifiko a hana wasu ba. Babu bambanci a tsakani, ya zamanto cewa son ƙasar ake da son 'yan ƙasar. Gina ƙasa baya faruwa kawai da kalma ba tare da aiki ba, da kafa wasu alamomi kawai don yaudara, ka cutar da al'umma, ka bari ana cutar da su, sannan ka zo ka kafa tutar Najeriya ka nuna wa mutane wai Najeriya tana da 'yanci, kuma ba abin da ka yi wajen tsare jinin mutane, wajen rayukan mutane, wajen lafiyar mutane, wajen ilmantar da mutane. Tsarin ka bai yi ba. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen girmama tsare-tsaren ƙasa da dokokinta, da kuma tabbatar da su a dukkan abubuwan da ya shafi abin da zai ɗayanta 'yan ƙasa ba ya raba kansu ba. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen kiyayewa da samar da abubuwa na aikin yi da sana'o'i da ilmantar da mutane da himmantuwa da tsare-tsare da kare ƙasar. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen ikhlasi da tsarkake ayyuka da yin su don Allah da kafa masana'antu da sauran abubuwa. Son ƙasa yana faruwa ne wajen inganta ma'aikata da ma'aikatunsu da tafiyar da ayyuka. Son ƙasa yana faruwa ne da bayyanuwarsa wajen ba da ilimi a makaranti. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen cewa dukkan ma'abota mukamai su sauke wajiban da yake kansu a kansu cikin ƙarƙashin wato dokokin da aka tanada da kuma tsare amanoni. Son ƙasa yana bayyanuwa wajen kiyaye dukiyar 'yan ƙasa, kada a yi musu almubazzaranci da ita. Son ƙasa yana bayyanuwa wajen tabbatar da adalci a tsakanin al'umma da kuma yaɗa alhairai da tsayuwa da abin da zai kyautata bayin Allah. Kowa sai ya tsaya da wajibinsa, amma shugabanci shi ya fi cancanta da wannan. Son ƙasa yana tabbatuwa ne wajen tsare aminci da bawa 'yan ƙasa zaman lafiya da kuma kare musu dukkan wasu bala'o'i da musu jinya idan ba su da lafiya. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen watsa dukkan kyawun ɗabi'u nagartattu, ba wai yaɗa abubuwa waɗanda suka zamanto munana ba. Sannan kuma a saka ma al'umma sauƙi a cikin ranta, a saka 'yan uwantaka a tsakanin al'umma su zamanto 'yan uwan juna, a tabbatar da 'yan uwan juna yana tabbatuwa cikin rayukan mutane. Sa'annan kuma a yi watsi da dukkan abin da zai raba kan 'yan ƙasa da kawo saɓani da ɗaiɗaituwarsu. Sannan kuma a tabbatar da shari'a da dokoki a bayan ƙasa. Wannan ya sai ya tabbata cikin rayuwarmu, sannan muka san cewa lalle babu shakka akwai wato 'yanci a cikin ƙasa. Sannan kuma muka san cewa muna da garanti akan rayuwarmu za ta yi kyawu, ƙarshe kuma za mu shige cikin gidan aljanna. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta muminai da cewa muminai misalansu wajen ƙaunar juna da tausayin juna da rangwamen juna kai ka ce jiki ne guda ɗaya. Idan wata gaba ta yi ƙaran wani ciwo, to dukkan sauran jikin yana ɗaukan zafi da kuma raɗaɗi. Allah muke roƙo ya haɗa mu cikin alheri, ya haɗa zukatanmu cikin alheri. Allah kuma muke roƙo ya hana mu da rarrabuwar kai. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku cewa lalle Allah da mala'iku suna salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku masu imani, ku yi wa annabi salati tare da sallamawa. Allah, ka yi salati da tsira da aminci da albarka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan Allah, maƙiyan addini, ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka ya Allah. Allah, muna roƙonka ka halakar da azzalumai da zalumai. Allah, ka fitar da mu a tsakaninsu muna kubutattu. Allah, ka mayar musu da kaidinsu a kansu ya Allah. Ubangiji, ka mayar da ƙiyayyarsu da suke a kansu ya Allah. Ya Allah, ka amintar da mu cikin ƙasar mu. Ya Allah, ka dawwamar da aminci da amintuwa a cikin wannan ƙasa da garuruwanmu da gidajenmu ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari daga dukkan bala'i, muna neman tsari daga riskar shaƙiyai, muna roƙon tsari daga mummunar ƙaddara, muna neman tsari daga dariyar maƙiya. Ya Allah, muna roƙonka abin da zai wajabta rahamarka a kanmu ya Allah, da gafararka wacce take mafi girma, da ba mu ganima a cikin kowane aikin alheri da muka yi, da kuɓuta daga dukkan zunubi, da rabauta da aljanna, da tsira daga wuta, ya ma'abocin ɗaukaka, ya ma'abocin girma. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu cikin al'amura dukkan su gaba ɗaya, Ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar lahira. Ya Allah, muna roƙonka Ubangiji, ya Allah, muna roƙonka tsari daga gushewar ni'imarka da juyawar lafiyarka da saukar fuju'a ta musiba da kuma dukkan wani fushinka. Ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka amintar da mu cikin ƙasarmu. Allah, ka amintar da mu cikin garuruwanmu. Allah, ka sanya Najeriya ta zamanto gari ne mai ƙasa ce mai aminci. Allah, ka kyautata waɗanda suke jagoranci a ciki, ka taɓa zukatansu wajen jin tausayin al'umma. Allah, ka sanya jibintar al'amarinmu cikin hannun wanda yake jin tsoronka, yake tsoronka, ya biyar darka. Ya Allah, ya Allah, kiyaye gidajenmu. Allah, ka kiyaye garuruwanmu. Allah, ka kiyaye ƙasarmu daga wasan masu wasa, daga kaidin masu makirci, daga shishigin 'yan ta'adda. Ya Allah, ka tsare mu. Allah, ka tsare wato garuruwanmu daga masu ta'addanci. Allah, muna roƙonka, masu ta'addanci kai ɗaya da su idan ba za su shirya ba, kai ɗaya da su ya Allah. Ubangiji, ka karya bayan su ya Allah, ka sanya su zamanto abin lura a cikin al'umma ga waɗanda suke bayan su. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasar mu. Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasar mu mai tsada daga dukkan wani mummunan al'amari. Ubangiji, ka dawwamar da ni'ima da aminci da zaman lafiya da arziki a cikin wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka, waɗanda suka rasa cikin wannan ƙasa ka ba su, marasa lafiya ka warkar da su, matattunmu ka ji kansu ya Allah. Ubangiji, ka saukar da albarka cikin wannan ƙasa, ka yi albarka a rayuwar 'yar ƙasa, ka yi albarka a gidajensu, ka yi albarka a shagunansu, ka yi albarka a kasuwanninsu, ka yi albarka a ofisoshinsu, ka yi albarka a gonakansu. Ya Allah, ka sanya mu zamanto masu albarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamukumullahu wa iyyakum.